Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce bai bar jam'iyyar APC mai mulki ba har sai da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da buƙatarsa. Haka zalika za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi muhawara kan rahoton ƙudurin dokar haraji. Haka zalika Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa Trump ya yi barazanar sake ɗora haraji ga ƙasashen da suka mayar da martani kan harajin ƙarafa. MDD ta zargi sojojin Isra'ila da cin zarafin Falasɗinawa ta hanyar lalata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce bai bar jam'iyya mai mulki ta APC ba har sai da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da batun barinsa jam'iyyar APC da komawa jam'iyyar SDP. Da saninsa na bar APC, sai da na je ranar Juma'a na faɗa masa cewa zan bar jam'iyyar, saboda babu wani abu da nake yi ba tare da na sanar da shi ba. Ko a lokacin da nake gwamnan Kaduna da zan naɗa kwamishinoni sai da na kai masa ziyara da kuma jerin sunayen domin ya duba ya gani ko a ciki akwai wanda ya taɓa zarginsa. Bayan ya duba ya ce babu matsala, Allah ya yi albarka. Duk abin da zan yi sai na yi shawara da shi, in ji Malam Nasiru El-Rufa'i. Haka zalika Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi muhawara kan rahotannin ƙudurin haraji. Maryam Usman Rigasa ɗauke muku da cikakkun labaran.
A yau ne Majalisar Wakilan Najeriya za ta fara tsefe rahoton kwamitin sauraron ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar haraji. Kakakin majalisar, Hon Tajudeen Abbas ne ya bayyana haka a zaman majalisar na ranar Laraba. Hon Tajudeen ya ce majalisar za ta ɗauki tsawon wunin yau Alhamis tana nazari da muhawara kan sassan ƙudurin dokar daban-daban. Kakakin majalisar ya kuma yi kira ga dukkan mambobin majalisar su halarci zaman domin bayar da tasu gudunmawa kan rahoton kwamitin sauraron ra'ayin jama'ar. Tuni dai kwamitin sauraron ra'ayin jama'ar ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin kuɗi na majalisar, Hon James Abiodun Faleke ya kammala sauraron jin ra'ayin jama'a inda ya miƙa rahoton nasa gaban majalisar a ranar Talata.
Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Majalisar Dattijan Najeriya ta sake buƙatar manyan hafsoshin tsaron ƙasar su bayyana a gabanta a mako mai zuwa kan ƙaruwar matsalar tsaron ƙasa. Shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan a lokacin zaman majalisar na ranar Laraba. A baya dai majalisar ta gayyaci manyan hafsoshin tsaro domin bayani kan matsalar tsaron ƙasar, sai dai ba su halarta ba, wani abu da Sanata Akpabio ya dangana da rashin samun lokaci. Shugaban majalisar ya ce a mako mai zuwa manyan hafsoshin za su bayyana a gaban majalisar domin bayar da bahasi kan manyan matsalolin tsaro da ke damun ƙasar da irin matakan da suke ɗauka domin magance su. Waɗanda gayyatar ta shafa sun haɗa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa, da babban hafsan sojojin ƙasar Laftanar Janar Olamide Oluyede, da babban hafsan sojojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla, da kuma babban hafsan sojojin sama Air Marshal Hassan Abubakar. Sauran sun haɗa da babban sufeton 'yan sanda da shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa da kuma babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya. A Gabas ta Tsakiya kuwa, Trump ya yi barazanar sake ɗora haraji ga ƙasashen da suka mayar da martani kan harajin ƙarafa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara ɗora haraji kan ƙasashen da suka mayar da martani Kan haraji da ya sanya wa ƙarafa da sahol da ke shigar da su Amurka. Tuni dai Tarayyar Turai da Canada suka sha alwashin ɗaukar matakan ramuwar gayya. Ministan harkokin wajen Canada Dominic LeBlanc ya ce gwamnatin Canada za ta sanya harajin kashi 25% kan duk wasu kayayyakin da ake shiga ƙasar da su daga Amurka. Ƙungiyoyin kasuwancin Amurka sun yi gargaɗi kan illar da matakan shugaban Amurka za su iya haifarwa a duniya. Haka zalika MDD ta zargi sojojin Isra'ila da cin zarafin Falasɗinawa ta hanyar lalata. Maryam Usman Rigasa ɗauke muku da cikakkun labaran.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi sojojin Isra'ila da cin zarafin Falasɗinawa ta hanyar lalata a Gaza da kuma Gaɓar Yamma. Rahoton ya bayyana mutanen da aka ci zarafinsu, inda wasu maza da yara suka bayyana a bainar jama'a. Suka bayyana a bainar jama'a. Shine ai ka duba gaba yanzu na karanta, kaga abin da ke bani matsala kenan. Rahoton ya bayyana mutanen da aka ci zarafinsu, inda wasu maza da yara suka bayyana a bainar jama'a cewa an tsare su tare da ɗaure su tsirara na tsawon kwanaki a cikin yanayin sanyi. Da dama sun bayar da rahoton cewa an musu fyaɗe. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce cin zarafin ya yaɗu sosai kuma ya yi kama da ayyukan marasa tausayi, suna masu nuni da cewa ana aikata cin zarafin ne bisa umarni ko kuma ƙwarin gwiwar jagororin Isra'ila. Isra'ila dai ta musanta tare da yin watsi da rahoton, wanda ta bayyana a matsayin abin kunya kuma maras tushe.
Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karon shine karon ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.